Manufanmu dai na farko, muna so al'umma su yi koyi, ko in ce sauran ƙungiyoyi su yi koyi da irin abubuwan da muke kaiwa na alkhairi.
Muna ƙoƙarin mu zaburar da wasu wanda suke son su yi ɗin, su ma su zabura su yi ɗin. Ƙungiyar mu a buɗe take, wanda yake nema ya tallafa ko ya shigo.
Da wannan yana da yawa, ba ki mutum da ya ba.
Ita wannan ƙungiya mai suna Hima Multipurpose Cooperative Society, babban maƙasudin da muka duba, mun ga akwai mabuƙata a gidan yarin nan waɗanda suna neman tallafi na magunguna, sabulai, suturu, in terms of abinci ma. Wannan shine babban dalilin da ya sa muka ga ƙungiya ya dace ta samu wani abu wanda za ta iya kai musu wannan tallafi ta yadda za mu faranta musu rai. Mun kai abinci da ruwa da kayan sutura na yara, inda a gidan yarin nan akwai mata da aka tsare wanda suna tare da yara ƙanana. Kaɗan daga cikin irin aikace-aikacen da muke, muna zuwa asibitoci mu duba marasa lafiya, abin da Allah ya sare mana muna ba su gudunmawa marasa lafiya a asibitoci kenan. In muka koma gidajen marayu, nan ma mukan samu suturu da abinci mu kai musu. A hasali ma muna zuwa makarantu lokacin da dan yanzu ana hutu ne, amma insha Allahu da an dawo makaranta akwai yiwuwar insha Allahu za mu je, akwai yara ƙanana 'yan primary 1 to 3, muna kai musu tallafin littattafai da fensira. Manufanmu dai na farko, muna so al'umma su yi koyi, ko in ce sauran ƙungiyoyi su yi koyi da irin abubuwan da muke kaiwa na alkhairi. Akwai mutanen da suke da ƙudurori wanda za su shigo ƙungiyoyi su ba da nasu gudunmawa. Muna so mu tabbatar ma da al'umma su zo su join da wannan ƙungiya tamu ta yadda za su ba mu ƙarfi yadda za mu ci gaba da abubuwan da muke na alkhairi.
Eh, wannan ƙungiya daman mun farkon manufan kafa ta shine mun yi la'akari da cewan wato ya za mu ba da gudunmuwanmu ga sauran 'yan uwanmu talakawa. Shine muka tsara muke ainihin wato zuwa asibitoci, irin muna ziyartar majinyata wadda suke marasa ƙarfi, muna ɗan tallafa musu da abin da ya samu. Sannan muna zuwa gidan marayu, kai hatta ma majinyata da ke gida da ba su da kuɗin zuwa asibiti, muna zuwa muna ziyartar su, muna ɗan tallafa musu da abin da ya samu. Abin da muke so mu cimma a wannan shine wato muna son na farko dai manufan shine ba da tallafi, sannan na biyu kuma muna son mutane su yi koyi da mu, mu riƙa ba da tallafi, wato a gudu tare a tsira tare.
Mun je ziyara gidan yari, mun ga abin tausayi, mun ga abin mamaki, abin tausayin ma ya fi yawa gaskiya. ‘Ya'yanmu ne, ƙannenmu ne, yayyunmu ne, iyayenmu ne. Saboda gaskiya mu abin da ya ja hankalinmu, muna ganin dai suna cikin al'umma ne, amma mutane ana mantawa da su. Ana manta.